Wasu ƙasashe a nan cikin Afrique de l'Ouest, Afirka ta Yamma, musamman ƙasashe waɗanda Faransa ta yi musu mulkin mallaka, sun yi wannan rubutu ne akan wasu ginonin da ake samu a cikin ƙasashensu. Rubutun guda ne, ma'anar shi guda ce, objectif ɗin wannan rubutu kuma guda ne. Sun haɗu ne tare domin su yi yaƙi akan abin da suka rubuta. Ga abin da suka rubuta nan, Sortie du CFA. Wannan shine kawai abin da suka rubuta. Abin da wannan ke nufi shine a fita daga sefa ko kuma a rabu daga sefa. Sefa su ne kuɗin da muke kashewa a nan cikin Afrique de l'Ouest, ƙasashe waɗanda Faransa ta rene su, ƙasashe waɗanda Faransa ta yi musu mulkin mallaka. Sefa su ne kuɗin da muke kashewa a cikin waɗannan ƙasashe. Kuma ya kasance waɗannan kuɗi na sefa ba wai a cikin ƙasashenmu ba ne a nan cikin Afrique de l'Ouest ake yin su, sai dai a can Faransa. Wannan kuma yau sama da shekara 60 kenan ana ci gaba da wannan. Kuɗin sefa kuɗi ne wanda sun ta'allaka ne da Faransa kawai. Duk wani abu da ya danganci sefa, buga su, tsara su, adadin kuɗin da za a buga, sauyin da za a yi, duk bamu da iko akan shi. Faransa ce take da iko akan komai. Shin ko kusan da cewa ƙasashen Afrique de l'Ouest wajen ƙasa 15 ne suke amfani da sefa, kuɗin da sun kasance Faransa ce take buga su? Ya kasance a duniya gaba ɗaya akwai wata ƙasa guda wadda ita ce ke buga wajen kuɗin ƙasa 15. Shin wannan ya dace? Kowace ƙasa a halin yanzu tana da 'yancin kanta. Ina 'yanci yake da ya kasance abincin da kake ci wani ne sai idan ya kasance ya dafa maka shine tukunna kai zaka iya ci? Ya kasance kai ba za ka iya cin abinci ba, kai ba za ka iya dafa abinci ba, sai idan wani ne can ya dafa maka shi tukunna kai zaka ci shi. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka duk wani 'yancin da muke ganin cewa mun samu, duk wani ci gaban da muke ganin cewa mun samu, duk irin yadda muke ganin cewa wai Faransa ta rabu da mu, matuƙar ba mu rabu da sefa ba a cikin ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka, Afirka ta Yamma, to har yanzu akwai sauran yaƙi. Har yanzu ba mu isa inda muke son kai ba, har yanzu ana ci gaba ne da wannan mulkin mallakan.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi anan sunan bidiyo kenan, kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko, sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi anan shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ita ce kake gani anan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wurin da an rubuta save, gashi a saman nan ga, kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.
Shin ko kusan da cewa abin da yake rubuce akan sefa, ko in ce ma'anar sefa, shine Colonie Française en Afrique, ma'ana renon Faransa a cikin Afirka, shine yake buge a cikin kuɗin da muke kashewa yau da kullun? Wannan wani abu ne da ke ƙara nuni da cewa an buga kuɗin ne saboda a ci gaba da muna wannan mulkin mallaka, saboda mu ci gaba da kasancewa renon Faransa. Duk irin yadda muke ganin cewa sun rabu da mu ko mun rabu da su, matuƙar ba mu rabu da sefa ba, to har yanzu suna nan tare da mu, har yanzu suna nan suna ci gaba da mulkan mu, saboda duk economy na ƙasar mu ya ta'allaka ne da Faransa. Ai kuɗi su ne babban economy na ƙasa, kuɗi ne ke zagayawa a cikin ƙasa, kuɗi ne komai a cikin ƙasa. Kenan kasancewar ba mu bane ke buga waɗannan kuɗaɗen namu, ba mu da cikakken 'yanci kenan. Ta ya kenan idan yanzu muka samu wata babbar matsala da Faransa suka ce daga yau shi kenan sun cire mu daga cikin layin waɗanda suke bawa kuɗin sefa, ta ya ne za mu iya shi da lamarin kenan? Kenan kun ga dole ya kasance a san yadda za a yi ya kasance muna buga kuɗaɗenmu a cikin ƙasashenmu.